أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, yau 9 ko? 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 4, shekara ta 2022. Muna cikin aya ta 196 a Suratul Baqara, da kuma a nan za mu ɗora Allah ya so.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am. Na'am. A jiya dama mun fara ita wannan aya wanda muka yi bayani wa atimmul hajji wal umrata lillah, saɓanin malamai da aka samu a shin umra wajibi ce kamar inda hajji yake wajibi. Wanda suka tafi akan wannan kira'a suka ce eh, wajibi ce. Wasu kuma suka ce a'a, akwai kira'a sha'abi, wa atimmul hajja wal umratu lillah, ma'ana umra lillah, ma'ana fi sabilillah, bata zama dole ba kenan. Za ka suka ɗauke ta a matsayin dai sunna ko kuma ka ce mustahabbi. To yana daga cikin ma'anar wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji ku cika umra lillah saboda Allah. Ma'anarsa ku yi hajji shi kaɗai, ku yi umra ita ma ita kaɗai. Atimmul hamdalillah wa atimmul umrata lillah, ke gidan kowanne a yi shi kaɗai. Domin in kai kirani wani aikin ya shiga cikin wani aikin. In kai a ifradi dama wannan shi kaɗai ne. To da ka kowanne ya zama shi kaɗai, zaman kansa yake yin umra ita kaɗai, ka ka ihraminta, ka je ka yi ɗawafinta, ka yi sa'ayinta, ka yi askinta, duk ita kaɗai. Haji shi ma nasa shi kaɗai. Suka ce shine ma'anar wa atimmul hajja wal umrata lillah. To umra idan an tafi akan cewa wajibi ce, to wajibin sau ɗaya a rayuwar mutum, kamar inda hajji ma sau ɗaya a rayuwar mutum. To duk wanda zai biyo baya ya zama kuma mustahabbi ne. Wanda kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yi umra ne sau huɗu a rayuwarsa, ya yi haji kuma ƙwaya ɗaya tak a rayuwarsa. Umrar da yi ga sunan an jero su. Akwai umra da ya a Zulqa'da, Da umrar da yi ta Hudaybiya, da umrar da yi shekara ta shida a Zulqa'ida, da umra da yi ta biyan wancan a Zulqa'ida a shekara ta bakwai, da umra da yi daga Ji'rana ta ba watan Zulqa'ida a shekara ta takwas. Duk waɗannan su ne umra guda huɗu da manzon Allah yake. Fa in usirtum, idan aka yi tare ku, fa mastaysara min alhadi, ku yanka abin da ya sawwaka na daga hadaya. Jiya mun fara magana kan shi wannan tarewa, wato ihsari. Me ihsari? Sai idan ya zama abokan gaba ne suka tare, to shine sai ka yanka hadayanka nan take, ko da wata larura ce ba abokan gaba ba, kamar rashin lafiya, kamar tarewa da wani abu da aka saba ko na dokar ƙasa, kamar da na kawo misali a ce mutum bai nambar corona ba ya sauka a tare shi, na'am, ko karewa ko wani abu makamancin wannan. Ko suka tafi akan dukkan su cewa me duk tarewa ce. Haka inda aka tare ka take sai ka yi aski ka yanka abin yankanka. Amma wasu suka tafi akan cewa a'a, ihsari wanda za ka yanka abin yanka nan take a gurin da aka tare ka shine wanda ya zama abokan gaba ne suka tare, kamar yadda aka tare Annabi sallallahu alaihi wasallama a Hudaybiya, suka hana su shiga Makka. Na'am, bayan duk tattaunawa da aka yi a ƙarshe dai suka ce sai dai koma sai shekara mai zuwa. Manzo Allah ce to ku yi aski ku yi yanka. Sahabbai ba su ji daɗin wannan ba, wasu suka ƙi, ba za mu ce sun ƙi ba, wasu suka dakata da fatan ko za a samu canji cewa a samu dama a shiga Makka. To a ƙarshe ne manzo Allah shiga gurin matarsa Ummu Salama ya gaya mata cewa gashi ga abin da ya faru, kuma gashi a ya ce a yi aski na, amma duk an yi jigun-jigun. Ta ce to da ka fita ka nemi mai askin ka ce ma aski. Manzo Allah ya haka yana cewa ina mai aski na kuwa, ya fara masa aski, duk shawara ma sai suka kama yin aski. To suka ce irin wannan tarewar abokan gaba to shine fa mastaisara min alhadi. Idan ko ba abokin gaba ba ne ba, to wannan sai mutum ya ƙarasa zuwa Ka'aba, sai ya je Ka'aba. Kenan idan uzurin da ya tare shi ya kau, to ya ƙarasa Ka'aba. In haji ne aka tare shi, to in san da ya isa akwai ragowar dama ya aikin haji, to ya aikin haji. In ba dama, to yanzu ya yi umra, ya so ya yi aski, ya yanka. Shekara mai zuwa kuma a ɗaya daga cikin maganganu sai ya dawo ya yi wannan hajji. Shi ne fa mastaisara min alhadith. Wanda suka tafi akan cewa ba za a sai idan ya zama abokan gaba ne, suka ce Allah ce fa idza amintum, ko faman tamatta'a bil umrati ila al hajj fa idza amintum a gaba, in kun aminta. To aminci baya zuwa sai bayan me? Sai bayan tsoro, shine yaƙi. Suka ce don haka yaƙi shine kawai abin da zai tare mutum ya yi aski nan take kuma ya yanka. Amma in ba shi ba fa, wannan sai ya je aikin haji. Wanda mun kawo magana ta fatawar Umar da ya ba ɗaya daga cikin tabi'ai da ciwo ya tare shi bai iya isa Ka'aba ba sai bayan watanni. Yace to ba zai sauke umararsa ba sai ya isa Ka'aba ya yi ɗawafi na umra, to in ya so sannan ya sauke da umra, sannan ya aski kuma ya yanka. Amma waɗanda suke ganin cewa duka uzuri uzuri ne za a yi yanka nan take, sun kafa hujja da hadisin da Imam Ahmad ya fitar da sanadin sa zuwa Amru al-Ansari, Hajjaj bin Amr al-Ansari ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kussira aw wuji'a aw urija faqad halla wa alaihi hijjatun ukhra. Duk wanda aka karya shi ko ya ji ciwo ko aka gurguntar da shi, bai lokacin ya riga ya ɗau ihrami, to wannan faqad halla, ya warwaru daga umararsa ko hajjinsa nan take. Naka wa alaihi hijjatun ukhra, wani hajjin ya hau kansa zo ya sake. To dangane da a sake wani hajji, Shi ma suka ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam an tare shi, ai da ije ya dawo shekara mai zuwa ya zo ya yi umratul qada. Umratul qada a nan suna nufin umra ta biya waccan da ba su sami ba. Aka ce to idan umratul qada ne, ai akwai wasu wanda suna nan tare da annaba aka tare su, da shekarar ta zagaye su ba a zo da su ba, kuma manzon Allah bai dora musu ya ce lalle sai sun dawo sun zo sun yi ba. Kenan ashe ba dole ne biya ba, ba dole ne biya ba. Wanda suka ce kuma ba dole ne biya ba, suka ce umratul qada da aka kira wuta ba ana nufin qada biya ba, ana nufin qada hukuncin da annabi ya yi da mutanen Makka na cewa ba zai haji ba zai umra a wannan shekarar ba, sai dai ya tafi sai shekara mai zuwa. Naka ba umra ce wai ta biya ba, a umra ta hukunci da aka yi tsakanin annabi da shi da mutanen a Makka. Wannan ma magana ce. Sai ce fa mastaisara min alhadi, sai abin da ya sawwaka na daga hadiya. To kafin magana abin da ya sawwaka na daga hadiya, wane ne lalle zai sauke umararsa ya yi aski, sa'annan kuma ya yanka, sa'annan kuma ya sake dawowa ya biya? Suka ce wanda bai sa sharaɗi ba, bai sa sharaɗi ba. Amma idan mutum sanda ya fita umra ko ya fita haji sai ya sa sharaɗi, ice Allah zan je ne umra, amma in wani abu ya tare ni to zan warware umrata a inda wannan abin ya tare ni, ko kuma zan je ne haji idan wani abu ya same ni aka tare ni ban isa harami ba, to fa zan warware umrata a inda abin ya tare ni. To idan mutum ya sa irin wannan, to wannan ba shi da komai a kansa, sai ya warware, ba batun ma sai ya dawo ko ya sake biyan wannan umra ko ya sake biyan hajji. Suka kafa hujja da hadisin da Bukhari da Muslim ya rawaito da sanadin sa zuwa Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa wata ran manzo Allah ya shiga gurin wacce da ake kira Duba'a, Duba'a binti Zubair, yar Abu binti Zubair bin Abdul Muttalib. Sai ce ta shi, ya Rasulullah, ina son na je aikin haji amma gashi ba ni da lafiya, ba na jin daɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ta, hijji washtariti, hijji washtariti anna mahalli haisu habastani. To ki yi aikin hajji ki, amma ki sa sharadi cewa Ubangiji a warwarewar hajji na inda duk ka tsare ne ban iya isa Makka ba, to zan warware hajji na a nan gurin. To idan aka yi irin wannan sharaɗi, to babu komai kuma akan alhaji, ba za a ce yanzu sai ya sake dawowa ya biya wani haji ko akwai wani abu a kansa. To wanda zai warware din, fa mastaisara min alhadi, sai warware ta hanyar yin aski, sannan kuma ya yanka mastaisara abin da ya sawwaka min alhadi na daga hadaya. To me mastaisara din? Wasu suka ce shatun, akuya, domin Allah ya ce mastaisara ko abin da ya sawwaka kenan daga akuya abin da ya sama. Na Abdullahi dan Abbas ya ce i ba banda akuya duka shauran jinsin ya halatta, rago ne, tinkiya ne, raƙumi ne, saniya ce, duk wannan mastaisara ne, shi ma ya iya bayarwa. Amma ruwaya da aka samu daga Abu Hatim da sanadin sa zuwa Aisha da Abdullahi dan Umar, suka ce mastaisara shine raƙumi da saniya. Saboda a umra da aka tare Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka yanka kenan, an yanka raƙumi ne, an soke raƙumi, an yanka saniya. Mutane bakwai suka dinga haɗuwa akan saniya, suka dinga haɗuwa kuma mutum bakwai akan raƙumi. Da haka kenan tunda a wannan umra abin da ya faru kenan, ashe mastaisara raƙumi ne da saniya banda akuya. To amma ayar Ƙur'ani idan aka dubi nassinta, wannan ya nuna mana akuya ma ta shiga ciki, Rago ma ya shiga ciki, saboda abin da aka samu daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa ahadan Nabi sallallahu alaihi wasallam marratan ganaman. Wata ran manzon Allah ya yi hadaya da ganaman. An ce ganaman, tinkiya da akuya kenan. Ta haka shi kaga ita ma mastaisara min alhadi ne. Da kuma nassin Alqur'ani ma ya bayyana wannan, ya ce mastaisara, tunda bai kayyade ba, kuma gashi manzo Allah da kansa ya yi yanka akuya, ashe akuya ma ta iso a matsayin me, a matsayin abin da za a yi hadaya da shi ga wanda aka tare shi gabarin shiga Makka. Wala tahliqu ru'usakum, kar ku aske kanku, hatta ya bulugha al-hadiyu mahilla, har sai hadaya ta kai wurinta. Wannan an goya shi ne akan me? Wa atimmul hajji wal umrata lillah. Ba an goya shi akan fa in usirtum famastaysara min al hadi ba. A'a, yana da alaka ne da wa atimmul hajja wal umrata lillah wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadiyu mahilla. Shine abokin tafiyarsa. Ku cika hajji da umra ga Allah, kar ku aske kanku har sai hadaya ta kai wurin yanka ta, shine Makka. Wannan a halin aminci kenan, ba tarewa, ba wani uzuri da ya zo ya tare mutum. To amma fa in usirtum sai ya zama wani hukunci ne kuma daban, wannan idan wata larura ta zo wanda aka tare mutum. Naka alaƙar wala taliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla yana haɗe da wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika haji da umra saboda Allah. To idan kun tafi da hadayarku ta wacce kuka siya, kuka aboce ta, tana tare da ku, raƙuminka ne, akuyarka ne, saniyarka ne, to wannan ba za ku yanka, ba za ku aske kanku ba har sai hadayar ta kai wurin yanka ta, shine Makka ko kuma Mina, inda nan ne ake yanka hadaya. Ina ne ko? Faman kana minkum maridan, wanda ba shi da lafiya, aw bihi adhan, ko yana da wani ciwo, min ra'asihi, a kansa, wanda zai sa ya aske kansa, to yanzu ya aske. In ya aske din, fa fidyatun, sai ba da fansa na wannan abin da ya aikata, na abin da aka hana Alhaji yayi, shine taɓa gashi. Me fidiya din? Min siyamun, shine azumi, aw sadaqatin, na ko ciyarwa, aw nusuk, ko kuma yanka. To wannan ana magana kan mahdhuratul ihram, abubuwan da aka hana wanda yake cikin harama ya yi su. Abubuwan da aka hana wanda yake cikin harama ya yi su, a nan ya gaya mana ɗaya, shine taɓa gashinsa, ya zama ya cire gashi a jikinsa. To idan ko uzuri ya zo ya same su fa, zai iya cirewa. Domin wannan ya zo ne a ɗaya daga cikin sahabbai, shine Ka'ab bin Ujra, wanda kwarkwata ta dame shi a kansa. Manzala ya gan shi da kwarkwata ta yi yawa a kansa, yace haka kan naka yayi? Yace ya Rasulullahi, ka gani ne haka kai na yayi. Isa annabi shi da shi, a yanzu abin da za a yi, kai azumin kwana 3, ko ka ciyar da miskini guda 6, ko kuma ka azumin kwana 3, ko kuma ka ciyar da miskini guda 6, ko ni miskini ka bashi me? Ka bashi mudu 2. To in yaso sai ka aske kanka. To wanda ya zama sauƙi ne, amma wanda za a biya fansa. An hana taɓa gashi, amma inda larura a taɓa, in yaso a biya fansa. Ragowar abubuwan su ne abin sa abu mai kewaye jiki, lubsul bakhil, wanda yake cikin halin aikin hajji namiji an hana shi ya sa abu mai kewaye jiki, amma banda mace, ita wanda za ta iya sa abin da yake mai kewaye jiki.
Sannan rufe fuska da hannaye ga mace, ba za ta rufe fuskarta ba, ba za ta kuma rufe hannayenta ba, sai dai idan za ta je wucewa ta gurin maza wanda suke ba muharramanta ba, ko kuma a'a tana tsoron kallo, to wannan sai ta kare fuskar, za ce ba rufewa ba, sai ta saki wani abu wannan da ta wuce gurinsu sai ta sake buɗewa. To idan ita ma ta zo ta rufe fuskarta da niƙabi gam ta rufe, ko ta sa safar hannu, ita ma ta saba, ta yi ɗaya daga cikin abubuwan da aka hana mai ihrami ya. Haka nan rufe kai da abin da yake mai rungumar kai kamar hula, ko ya sa mayafinsa ya lulluɓe kansa, shi ma an hana Alhaji wannan, amma banda namiji, banda mace, ita za ta sa ɗan kwalinta. Amma abun ba mai rungumar kai ba ne ba komai. Me ba rungumar kai ba? Kamar lema, bai shafi kan, bai kama kansa ba. Kamar ya shiga mota, ai ta lulluɓe shi amma ba kama kansa ta yi ba. To duk wannan babu wani abu. Da abin da zai sa ya zama ya karya doka shine abin da zai sa ya lulluɓe masa kai rub ya haɗu da kansa, kamar hula ko rawani ko wani abu makamancin wannan. Sai kuma turare, wanda ya sa turare bayan ya yi ihrami, ya riga ya yi niyya ya shiga aikin umra ko hajji, to shi ma ya karya doka, a fidiya za ta kama shi. Sai yanke su farci, shi ma wanda yake cikin harama da hajji ba zai yanke farcensa ba. To wanda ya yi ɗaya daga cikin waɗannan, to ya karya doka ta ihrami. To me sakamakonsa? Shi ne abin da aka faɗa a wannan aya, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Ka'ab bin Ujra a cikin wannan hadisi, na'am, da ya ce ma kuntu ara anna al-jahda balagha bika hadha, ban san ciwon naka ya kai wannan matsayi ba. Yace ba za ka samu akuya da za ka yanka ba? Yace a'a, ba ni da ita. Ya sake cewa to sum thalathata ayyam, tunda baka da kuɗin akuya ka je kai azumin kwana 3. Aw at'im sittata miskin masakin, ko ka je ka ciyar da miskini guda 6, ko da miskini ka bashi rabin sa'a, shine mudu 2. To wannan duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa, ko da da larura ne, to lalle zai yi wannan fidiya ɗin, sai biya fidiya, ita ce madadin wancan abin da ya aikata. Idan muka lura da wannan hadisi da muka karanta na Ka'ab bin Ujra da wannan aya, wajen jerawar an samu bambanci. A nan ayar ce fa fidyatun min siyam aw sadaqatin aw nusuk, ya fara da azumi, sannan ciyarwa, sannan kuma yanka. Amma hadisin Ka'ab bin Ujra sai ya fara da me? Sai ya fara da cewa amma tajidu shatan, ba za ka samu akuya ba? Yace ba shi da ta, sai ce to kai azumin kwana 3, sannan sai kuma ya ce me? Ka ciyar da miskini. Jeren ya bambanta, nan ya fara da azumi, can kuma ya fara da akuya. Haka ce to can manzala ya gaya masa abin da yake shi ya fi, ya fara masa da abin da ya fi, shine yanka akuya ya fi ragowa ɗin. Nan kuma Allah ya zo masa da rangwame ne, shi ne ya fara masa da mai azumi. Haka duk kowanne ya ɗauka a ciki ya yi, kuma au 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 ɗin nan littakhayyir, dan zaɓi ne, ba sai ba wannan sannan zai wannan ba. Duk wanda ya ga zai iya farawa da shi ko ya sauwaka gare shi, to ya iya aikatawa. Ya ce fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Idan kuka aminta, can yayi magana tarewa da abokan gaba, to idan kuka aminta kuka samu dama har kuka ƙarasa hajji, to idan tamattu'i kuka yi, faman tamatta'a bil umra, wanda ya ji daɗi da umra shine yayi tamattu'i na hajji, to famastaysara min al hadi, ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Kenan umra ai hajji na tamattu'i za a yi masa me? Za a yi masa hadaya. Muna da ayyukan hajji guda uku, muna da tamattu'i, muna da kirani, muna da kuma ifradi.
Akwai nau'i na uku amma a haɗe suke, shine kirani. Wannan haɗe yake da me? Haɗe yake, afwan, irdafi. Irdafi to haɗe suke da me? Haɗe suke da kirani, duk abu guda ne. Da haka kenan nau'i uku ne. Ko dai mutum ya tamattu'i. Tamattu'i shine mutum ya je a hajji a cikin watannin hajji, amma sai ya yi umra. In ya yi umra ya cire kayansa ya zama ɗan gari. In yana da iyali duk ya je ya zama ɗan gari sosai, sai ranar da za a fita mina ranar 8, sannan ya wanka ya sa ihraminsa ya niyyar hajji kuma ya je ya aikin hajji. Ya yi umararsa daban kuma ya dawo ya cire kaya ya zama ɗan gari, sannan kwanakin hajji ya zo ya yi hajji. Wannan shine tamattu'i. To wanda yi wannan, to fa mastaysara min alhadi, zai yanka abin da ya sawwaka na daga hadaya, wanda mun yi maganar mastaysara min alhadi. Sai kuma a kirani wanda ya hada hadda irdafi. Kirani ka hada niyyar hajji da umra a lokaci guda. Labbaik Allahumma hajjan wa umratan. Mutum kuma ya kama talbiya. In ya je tawaful qudumi kawai zai yi, tawafi na zuwa. Shikenan sai ya zauna da ihraminsa a jikinsa, sai ya jira sai ranar da aka fita Mina, sai ya fita ya je kwanakin ya je kwana a Mina da washe gari ran 9 a je Arfa, a dawo Muzdalifa, Muzdalifa a dawo a ainihin Mina a yi jifa, a koma Mina a yi kwanakin Mina, a zo a yi duk a yi yanka da aski da shauransu. To sannan sai ya cire kayansa. Wannan ya yi mai ya yi kirani saboda ya haɗa niyyar umra da hajji a lokaci guda. To irdafi kuma sai da ya fara da ɗaya, sai daga baya kuma ya goya ɗaya. Wataƙila ya fara da hajji ya ce labbaik Allahumma hajjan, sai kuma ya tafi kafin ya isa Makka sai ce kai mura in ƙara da umra, sai ya goya ta. To yanzu goyo ne yayi, su shi ma dai kiranin ne, amma sunansa irdafi saboda sai daga baya ya goya umra ɗin. To shi ma hukuncinsa dai na irdafi na kirani ne. To sai ifradi shine wanda ya hajji kaɗai dama ya niyya, labbaik Allahumma hajjan, Allah na amsa ma aikin hajji, sai ya wuce kuma ya ta yin talbiya, ya ta yin talbiya. In ya je shi ma ɗawaful qudumi zai yi, ya jira har sai ranar da za a fita Mina, yana nan cikin ihrami har a je a gama ayyukan hajji a dawo yana cikin ihrami, sai ya yi tahalluli al-asghar, shine ya yi jifa, ya yi yanka, ya yi aski, to sannan ya cire kayansa. Gane ko? To wannan su ne nau'ika guda uku. To guda biyu ane musu yanka. Wannan tamattu'i ane mai yanka, kirani ma ane masa yanka. To fa man tamatta'a bil umrati ila al Hajj, wanda yi tamattu'i shine yayi niyyar umra ita kadai a watannin hajji, ya je umra sannan ya jira kuma ya yi aikin hajji, to shine yasa ya ce ila al hajji, to shi ma zai yi hadaya. Kamar lam yajid, wanda bai samu ba, fasiyamu thalathata ayyamin fil Hajj, ba shi da abin da zai hadaya kuma gashi yayi tamattu'i, ya zai yi? To fasiyamu thalathata ayyamin fil Hajj, sai ya azumci kwana 3 a lokacin hajji. To a lokacin hajji, a wani kwanaki a lokacin hajji? Ko suka ce an so ya yi kafin umra, ai kafin Arfa, afwan, kafin ranar Arfa, to ya yi wannan kwana 3. Kenan ya yi kafin a fita a Mina ran 8, to sai ya ran 7, sai ya ran 8, sai ya ran 9 a ranar Arfa kenan. Duk da cewa Alhaji ba a so ya yi hajji a Arfa, to amma shi wannan saboda uzurin ba shi da abin hadaya zai iya yi. To ya iya yi in bai samu ba, ya iya yi kuma a kwanakin suya, shine ran 11, 12, 13. Wasu ka ce a ba zai ba, saboda kwanakin suya an hana me? An hana azumi a waɗannan kwanaki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbin, na'am, ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, kwanaki ne na ci da sha da ambaton Allah, da haka ba kwanaki ne na azumi.
Suka ce to ai wannan uzuri ne, ba shi da abin da zai mai, ba shi da abin da zai hadaya, ko bai samu ya yi tun kafin ranar sallah ba, naka kenan uzuri ya sa shi ya iya yi. Wannan ya danganta dai ga yadda mutum ya samu kansa, amma dai babban abin da aka fi so ya yi su tun kafin ranar Arfa, in ya san ba shi da abin da zai mai, ba shi da abin da zai hadaya. Wasu ma suka ce ya iya yi tun farkon wata na Zulhijja, kenan da watan Zulhijja ya shiga ya san ba shi da abin da zai hadaya, gashi kuma ya yi tamattu'i, to ya iya yin azumin waɗannan kwana uku. Wa man tamatta'a bil umrati ila al-hajji fa mastaysara min al-hadi fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji. Sai ce wa sab'atin idza raja'tum, kwana 7 in kun dawo. To kun dawo ina? Wasu suka ce kun dawo masauki, kenan ko da kana Makka baka dawo gida ba ka iya yin waɗannan azumi guda 7. Amma wasu suka ce a'a, wannan sai an dawo gida, domin ya ce iza raja'tum. Dawowa ta haƙiƙa shine ka dawo garinku, domin wancan ai har yanzu kana cikin halin me? Kana cikin halin tafiya, don haka baka dawo gida ba. Don haka cikin waɗancan haƙiƙanin dawowa shine dawowa zuwa ainihin garinku, shine in ka dawo sai kai waɗannan azumi guda nawa? Guda 7 bayan wancan guda uku da kai a aikin hajji. Dangane da tamattu'i, an samu wata magana daga Sayyidina Umar cewa shi ya ƙi tamattu'i, ya ƙi tamattu'i. Haka ce to abin da ya sa Umar ya faɗi wannan, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji ma'ana shi kadai, ku cika umra ita ma ita kadai. To idan mutum ya tafi ya haɗa niyyar hajji a yayi aiki guda biyu a tafiya ɗaya, ya zama ba bai cika su ba kenan yadda ya kamata. Kowanne ya zama tafiyarsa da kanta. To ya ce aka ce Umar ya faɗi wannan dan ya kwaɗaitar da mutane ne, kawai zama kowanne ya yi aikinsa shi kaɗai ba tare da me, ba tare da ya haɗa tafiya hajji da umra a tafiya ɗaya ba. To wannan ɗaya ne daga jikin maganganu da aka faɗa. Ya ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wane ne wanda zai yi tamattu'i ɗin nan? Aka ce zalika, wannan yin tamattu'i, liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ga wanda iyalansa ba mazauna masallaci mai alfarma ba ne. Kenan kai i zama mai, kai i zama ɗan Makka, shine hadiril masjidil haram. Wasu suka ce a'a, hadiril masjidil haram kai i zama ma yana cikin kewayen harami na Makka, ba ma iya Makka ba, a'a kewayen harami, wanda mun san harami ba iya Makka ba ne. Akwai inda ya kai kilomita 20, kamar ka taho hanyar Jidda wajen kilomita 20 da wani abu, in kai hanyar Arfa wajen kilomita 12 ya haura ma. In ka zo ka hanyar Madina shine ba shi da yawa, wanda watakila ka samu kamar kilomita 5. Kaga ba maganar iya Makka ba ne. Da haka kenan da wanda yake cikin Makka da wanda yake cikin harami su ba za su yi ba, ba za su yi tamattu'i ba. Kawai sanda suke son umrarsu su je su, sanda suke son hajjinsu su je su, amma ba za su yi umra a watan Zulhajji kuma su dawo gida sannan su ce bara mai hajji kuma wai da sunan sun yi tamattu'i. A wannan ga baƙo ne wanda ya taho daga gurare wanda yake mai nisa. Shi sa aka samu ruwaya daga Ma'amar mene, shi kuma ya karbo daga Tawus, Tawus ya karbo daga babansa, ya ce al-muta'atu lin-nas la li ahli Makka. Mutu'a ta hajji ga shauran mutane ne baki, amma ba mutanen Makka ba. Su mutanen Makka wa'annan ba su zama waɗanda za su iya yin tamattu'i ba, dole sai su zama mai. A wata ruwaya da aka samu daga Makhul ba, ya ce man kana dunal miqat.
Wanda bai kai miƙati ba. Amma wannan tana da me? Tana da rauni. Saboda in ka ce wanda kawai bai kai miƙati ba, ai miƙatin mutanen Madina kilomita wajen 400 ne. Za ka yi ta tafiya a cikin miƙati zuwa Makka. Tunda Zulhulaifa in ka fito daga Makka kilomita 20 da ɗan wani abu ne ka zo miƙati. Kuma Madina zuwa Makka kilomita 400 da 'yan kai ne. To haka ashe maganar nan hadirin masjidil haram su ne wanda suke 'yan Makka da kuma 'yan harami da wanda suke kewayen harami, su ne ba za su yi tamattu'i ba. Zalika liman lam yakun ahlu hadiri al-masjidil haram. Sai ce wattaqullah, ko ku kiyaye dokokin Allah wanda yake muku bayani daki daki. Wa'lamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saba umarninsa. To kar ku saba domin kar hukumarsa ta hau kanku. Da
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Na'am. A can baya Allah ya ce mana yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Miƙati ne, wurare ne na lokuta ga mutane a mas'alolinsu na yau da kullum da kuma lokutan ibada, azumi, ƙaramar sallah, babbar sallah, da kuma ma'amalolin mutane na yau da kullum. Sai ce wal Hajj, da hajji. To shi hajji ko da washe ne za a yi niyyarsa ko yana da lokacinsa na musamman? Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana nan cewa a'a, hajji yana da lokacinsa na musamman, ma'ana lokacin da za ka yi niyya. Akwai lokacin niyya, akwai lokacin kuma aikin hajji. To niyya ɗin nan wanda za ka yi ta daga miƙati cewa labbaik Allahumma hajjan, to wannan sai a watanni ƙayyadaddu. Su ne Allah ya gaya mana su a nan, ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji ana yin niyyarsa ne a ashhurun, wasu watanni, ma'lumatin, sanannu. Kenan aka san umra da ita ko da washe za a iya yi, sai dai me? Sai dai an karhanta a watannin ita kuma hajji da kamar yadda za mu ga maganar malamai. To wani wata ne, waɗanne ne ashhurun ma'lumat, watannin hajji waɗanda suke sanannu? Ya zo a ruwayar Bukhari, Abdullahi dan Umar ya ce hiya Shawwal wa Zulqa'ida wa ashru min Zulhijja. Ita ce Shawwal, wata ne da za ka iya niyyar hajji, ka fita daga gidanka ka tafi. Da zarar an ce yau 1 ga watan Zulhajji, kenan ka iya shiga kuma Makka da niyyar aikin hajji. Sai yau Zulqa'da, sai kuma 10 na Zulhijja. Waɗannan su ne me? Su ne ashhurul Hajj, watanni na hajji waɗanda aka sani. Ya zo a wata ruwayar cewa waɗannan watannin hajji su ne me? Su ne a Shawwal, Zulqa'ida da Zulhijja. Zulhijja kamar wannan ruwayar da aka samu daga Ibn Mardoya da sanadinsa zuwa Abu Umama. Abu Umama ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, hajji watanni ne sanannu, Shawwal wa Zulqa'da wa Zulhijja. Bai ce ashru Zulhijja ba. Ne? To menene bambancin a ce ashru Zulhijja da kuma Zulhijja baki ɗaya? Na Ya takaitu da wannan kamar taglib ne, wancan rinjayarwa ne. Amma ainihin aikin hajjin zuwa me? Zuwa 10 ɗin Zulhijja ne. Sai dai tunda a cikin an samu wani ɓangare na Zulhijja, kawai sai aka kira wata da me? Da Zulhijja baki ɗaya ya zama an shigar da su. Kuma har ila yau ya ce fa'idar a ce Zulhijja baki ɗaya, Imam Malik ya ce an karanta yin umra a cikin wannan ragowar kwana 20 ɗin na me? Na Zulhijja. So ake ya zama mai aikin hajji ne kaɗai a cikin waɗannan watanni, tunda Allah ya kira wasu da ashurun ma'lumat, alhajji ashurun ma'lumat, kenan ba lokaci ne na me? Na yin umra ba. Don haka Malikiya su sun karhanta a yi umra a cikin watan Zulhijja ko da an gama aikin hajji, to an karhanta a yi wani. Wanda mun san kuma dai dama su yadda suka karhanta a maimaita umra biyu a cikin shekara ɗaya. Faman farada fihin alhajja, wanda ya yi haramar hajji, ya yi harama da hajji, fihinna a cikin waɗannan watanni, fala rafatha, babu ma'amala aure ko wala fusuqa, babu ayyukan saɓo, wala jidal, babu musu da jayayya da faɗa fil hajji a cikin ayyukan hajji, lokacin da mutum yake cikin ayyukan hajji. A can wajen azumi a nan me ma'amala aure, to nan kuma sai aka ce fala rafatha, kenan wanda ya shiga harama da hajji to fala rafatha, babu ma'amala aure har sai ya sauke aikin hajjinsa. To malamai sai suka ce ba wai rafath ba, a muƙaddimatin rafath ma, magabata rafath ma babu, shafefeniya, rungumemeniya, zance mai daɗi da zai kai mutum zuwa wani matsayi, duk an hana su a cikin, an hana su ga wanda ya riga ya shiga mai farada fi hindala, yayi ihrami, shine farada, ya riga ya shiga cikin ihrami. To rafas shine ma'amala aure, to muqaddimat ɗinsa ma an hana shi, domin za su iya jansa zuwa rafas ɗin, su ma an hana shi inda yana cikin aikin hajji. To haka nan fusuk, fusuk duka aka ce aikan sabo baki ɗaya sun shiga ciki. Naka ashar ba tasa ba ce, zagi ba nasa ba ne, cin naman mutane ba nasa ba ne, na'am, ballantana annabi haɗa faɗa da shauran ayyuka wanda suke na sabo. To waɗanda in dai mutum ya riga farada fihin Alhaji, ya riga ya yi ihrami ya shiga, to wannan duk ba aikin Alhaji ba ne. Kamar inda mai azumi aka ce man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Wanda wato bai bar faɗin ƙarya ba, bai aiki da ƙarya ba, ba Allah baya da buƙatar azuminsa, baya da buƙatar, baya da afwan, baya buƙatar ya bar cinsa ko ya bar shansa. To haka shi ma wanda ya shiga aikin hajji ba a so ya zama mai sakin baki, ba a so ya zama mai ashar, ba a so ya zama mai ainihin batsa da shauran abubuwa makamancin wannan. Domin me? Domin ya shiga cikin wani hali na kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan jidal, faɗa ba nasa ba ne. Duka abubuwan da suke masu jawo jidal ɗin, ya gogi wancan ko ya soki wancan ko ya wannan, ba nasa ba ne. Suka ce da aka ce wala fusuk, ayyukan sabo, to zagi yana daga ciki, domin manzo Allah yana cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ka gaya musulmi dan uwanka bakar magana, wannan fita daga biyar Allah ne, ya kasa kuma kafirci ne. To Alhaji wannan ba nasa ba ne. Ba a so ma ka kudirce niyyar za ka yi wannan abin ya ɗarso ma a zuciya, ba a so. Saboda Allah yana cewa man yurid fi bi ilhadin bi zulmin Yudhiquhu min azabin alim. Wanda ya nufa a cikin aikin hajji, ya nufi shishigi da wuce iyaka, ya nemi zai zalunci, to za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. To ya kuma in ya zo ya aikata a aikace, kaga abin sai zama ya ninka kenan. Dan inda lada yake ninkuwa a guri mai alfarma ko a lokaci mai alfarma, malamai suka ce to haka kuma laifi shi ma ake kaurar, ba za a ce yana ninkuwa ba, amma ana kaurara laifin sakamakon laifin idan mutum ya yi shi a gurin da yake mai daraja ne ko a lokacin da yake mai daraja ne. Haka fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ya zo a hadisi abin da yake ƙarfafa wannan hadisi Imam Ahmad da sanadin sa zuwa Abdullahi bin Mas'ud da Jabir bin Abdullah, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qada nusukahu wa salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya je biya aikin hajjinsa har ya gama, musulmi suka kuɓuta daga harshensa, bai zagi wani ba, bai ga wani bakar magana ba, bai yi habaici ga wani ba, wa yadihi, musulmi suka kuɓuta daga hannunsa, bai bugi wani ba, bai tunkuɗe wani ba, inda yana sani, to gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. To wanda ya nuna mana fa'idar me? Wala rafatha wala fusuqa wala jidala. Dan me? Dan mutum ya samu hajji mabrur. Duk wanda ya hajji mabrur zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, babu wani zunubai a tare da shi. To kuma abin da ake buƙata ga Alhaji kenan. Na.
ليس عليك
Wa ma tafa'alu min khairin ko ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka yi na alkhairi to Allah ya sani. To wannan mafhuminsa kenan, abin da kuka yi mummuna ma Allah ya sani. Idan kuka hannu ga barin wancan mummuna, sai kuka yi abin aikin alkhairi, maimakon jidal sai kuka yi sulhu, sai kuka faɗi magana, sai kuka yi yafiya, to Allah ya sani kuma zai saka muku da me? Da wannan abin da kuka yi na alkhairi. Allah ya sani, ba abin da zai buye masa. Wa tazawwadu, ku yi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa. Mafificin guziri shine guzirin tsoron Allah, musamman a tafiya aikin hajji. Wannan aya ta zo, ko wannan yanki na wannan aya ya zo saboda akwai daga cikin wasu daga mutane da suke fita babu guzuri tare da su, to kuma sai su dawo cikin wani hali na damuwa. To sai Allah subhanahu wataala ce a sai guzuri, sai guzuri abin da zai kame su gabarin roƙo, gabarin tambaya da shauransu. Shi da Allah ce wata zawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Wasu kuma suka ce a mutanen Yaman suna yin sukan zo da hajji amma babu isasshen guzuri. Idan an ce musu ya haka, sai su ce nahnul mutawakkilun, mu masu dogaro ga Allah ne, Allah ya kawo ai abin da za a yi. Kun ga ai Yaman makotansu ne, a ƙasa ma za su iya shigowa. Sai Allah ya ce wa tazawwadu, ku yi guzuri dai, duk da Allah ne mai bayarwa ko, amma ku yi guzuri, ku riƙe wani abu naku wanda za ku dogara da shi, ba sai kun je kun yi roƙo ba. Amma mafificin abin da za ku yi guzuri da shi shine taqwa, tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ta zama ita ce ta aboce ku, ita kuke tare da ita tun daga fitanku daga gida har zuwa inda za ku je ku yi aikin hajjin ku, har ku gama har ku dawo. Akwai me? Akwai tsoron Allah tare da ku. Idan akwai tsoron Allah tare da Alhaji, to kaga rafas ɗin da aka yi magana ba za a same shi ba, fusuk da aka yi magana ba za a same shi ba, jidal da aka yi magana ba za a same shi ba. Saboda me? Saboda ambatan Allah ya, tsoron Allah ya aboce shi, yana nan tare da tsoron Allah, zai kiyaye duk dokoki tun daga fitarsa daga gida har zuwa dawowarsa, kai tun kafin ma tafiya, domin akwai abubuwan da ake so ya yi kafin ya tafi, tun daga abin da zai ajiye wa iyalinsa da kuma wasiya da zai bari kafin ya tafi, sa'an nan da neman abuwa ga abokan zama da shauran 'yan uwa. Duk wannan ana so Alhaji ya yi su kafin ya tafiya, Saboda bai sani ba zai dawo ko ba zai dawo ba. Na fa inna khayra zadi at-taqwa wattaqun. Ku kiyaye ni, ji Ubangiji, ya ulul albab, ya ku waɗanda kuke masu hankali. Na.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Na'am, Allah subhanahu wataala ce laysa alaikum junah, ba ku da laifi an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi farala daga Ubangiji ku, shine ku yi kasuwanci bayan kun yi aikin hajji. Fa in afartum min Arafat, in kuka gangaro daga Arfa, to fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku tsaya ku yi ambatan Allah a mash'ar al-haram, shine ku haɗa sallar magariba da isha, kama hadaku, kamar yadda Allah ya shirye da ku. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ko da yake da kafin zuwan musulunci kun kasance daga cikin batattu, idan kuka haɗu a wannan guri sai dai ambatan iyaye da kakanni da alfahari da su, da alfahari da yaƙuna da kuka yi, mu ne masu ƙarfi kaza, mu ne masu ƙarfi kaza, mun cinye kabila kaza da kabila kaza. To yanzu kun zo maimakon wannan ambatan Allah za ku. To wannan aya ta zo kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da sanadin sa zuwa Abdullahi dan Abbas. Da a jahiliya suna da kasuwoyi guda uku wanda duk ana cin su ne lokacin ko a cikin watannin hajji. Wayancan watannin hajji da muka faɗa guda uku, Shawwal, Zulqida da kuma Zulhajj. Wayannan kasuwoyi manya-manya ne, kamar ka ce trade fair. Kowane bako ya zo, kowa ya zo da irin kayan da yake tare da shi na garinsu. Sa'annan mawaƙa sun zo da tsaraba ta nuna gwanintar waƙa. Ana yin festival a gurin, gwajin al'adun gargajiya a wannan kasuwa. Wannan kasuwanni su ne Ukaz da Majanna da Zulmajaz. A Ukaz tana can wajen hanyar Ta'if, Majanna tana nan hanyar Jidda, Zulmajaz tana can gaban Arfa. To idan Shawwal ya zo sai a ci Majanna, wacce take hanyar ina? Take hanyar Jidda, kamar wurin shigowar baƙi ne. To anan za a haɗu kuma a ci wannan trade fair, sannan a yi al'adun gargajiya da shauransu. Akwai su Nabigatu Zubiyani, su ne shugabannin musabaka ta waƙoƙi ta jahiliya, waye ya zo ya yi waƙa mafi kyau, wanda ta haure ta shauran. Ai dai abubuwa wanda duk abubuwa ne a ciki akwai alfahari da iyaye da shauran abubuwa ne na jahiliya wanda ake. Idan Shawwal kuma ya ƙare, sai a je a hanyar Ta'if, sai a ci Okaz. Ita ma duk irin wannan za a baƙi sun daɗa shigowa domin hajji ya matsu. Idan Zulhijja ya shigo, farko farkon Zulhijja, sai a ci me? Sai a ci Zulmajaz. Tana nan ita gaban Arfa. Mun je filin ma an nuna mana, an kewaye gurin da waya yanzu, ba ɗaya ba ba biyu ba, an kai mu gurin. Suna an kewaye gurin, a nan ne wannan kasuwa take. To da musulunci ya zo sai sahabbai suke jin kyamar a zo aikin hajji su kuma je da kayan kasuwanci. Zai zama kenan kamar yadda ake yi a jahiliya ke. An zo aikin hajji kuma yanzu an zo ana cin kasuwa. To shi ne Allah ya ce a'a, babu laifi. Ai laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi ku nema daga farala Ubangiji, shine ku ci riba, ku sai ku yi kasuwa, ku yi sayar da sayarwa, ku samu wani abu daga riba, wannan babu laifi. Abin da ake so dai ku kiyaye dokokinku na aikin hajji.
Fa idza afadtum min Arafat, in kun gangaro daga Arfa, eh? Arafat an kira wuta daga Arfa saboda sanda mala'ika Jibril ya je yana nuna Annabi Ibrahim wayannan gurare na ibada, Mina da Muzdalifa da Arfa, sai ce arafta, in ya nuna su ce arafta, wai ka gane, ka gane gurin? To shi ne ta Arfa ta zama ta ƙarshe, sai aka kira ta da sunan Arfa. To idan kun yi Arfa, fazkurullah inda kuka gangaro zuwa Mina, a afuwan zuwa Muzdalifa, shine Mash'aril Haram. Idan aka yi Arfa ranar 9, ba za a yi magarba da isha a can ba, da rana ta faɗi sai a taho a zo Mash'aril Haram, shine Muzdalifa, kuma ana kiranta da sunaye ne daban-daban. To idan an zo ice ko ambaci Allah kamar yadda Allah ya shirya da ku, amma a aikace abin da manzo Allah ya koyar, za a zo Muzdalifa ne, ana zuwa a ajiye kaya, a yi sallar magariba da isha, a ci abinci, a zauna kawai. Ita so ake a huta, saboda kun gano daga Arfa kun sha tafiya, to in an zo nan kuma so ake a huta, ba a san a shagala la nafila wala wani zikiri. To amma dan Allah ya nuna musu abin da suka yi na jahiliya ba shi ne a nan ambatan Allah, ko da sallar da aka yi ma ambatan Allah ce, to ya fi. Wa in kuntum min qabli min ad-dhalin, ko da yake da ku kuna batattu, in kun zo nan gurin kuna ta yin wasu abubuwa irin na jahiliya na alfahari da iyaye da kakanni, to yanzu sai zama kuma wuri na ibada da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan za mu tsaya. Sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.